من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda ya yi daidai da 25 ga watan 6 miladiya tana 2025. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allah za mu dawo bakin darussanmu na ranar Laraba da muke gabatarwa sati-sati. To kamar yadda gabatarwa ya gabata cewa insha Allah yau za mu fara gabatar da goron sallah a wannan masallaci namu mai albarka na wannan kwaleji na College of Nursing da ke nan babban birnin Bauchi. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Abinda muka gabatar a baya wadda muka dace, Allah ya sa karɓaɓɓe ne ya zan kuma zai amfani mu ranar alkiyama. Wadda muka yi kure, Allah ya yafe mu ya musanya mana da mafi alkhairi. Abinda za mu ɗora, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma amfani mu ranar alkiyama. Kamar yadda aka sanar, taken darasinmu shine ka cika alkawarin Allah. Kowane ɗaya daga cikinmu akwai alkawari da yarjejeniya da ke tsakaninsa da Ubangiji. Wato yana daga cikin daɗin addini tunasarwa da yake cikin addini, tuntuntuni da yake cikin addini. Yanzu ƙasarmu cike take da dokokinta, amma babu waɗansu da aka wakilta su dinga bi birni da ƙauye domin su dinga tunasar da mutane dokokin ƙasa. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karantawa ne alqur'ani. Allah ya ce balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'idi. Allah ya ce muka yi ta maimaita narkon azaba da ƙalubale a cikinsa da ɗan adam zai fuskanta.
Wasarrafna fihi min alwa'idi. Idan aka yi maganan Fir'auna sai a dawo a sake maganan Fir'auna. Idan aka yi maganan Fir'auna sai a dawo a sake maganan Fir'auna. In aka yi maganan wuta a dawo a sake maganan wuta. In aka sake maganan kabari a dawo a sake maganan kabari. In an ce zalunci ba kyau a dawo a sake cewa zalunci ba kyau. Wasarrafna fihi min alwa'idi. Allah ya ce muka yi bayani daki-daki a cikinsa, muka yi ta maimaita abun da zai biyo bayan rayuwa na narkon azaba, la'allahum yattaqun. Allah ce ko bayi da su kiyaye dokokin Allah. Aw yuhdisu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani, wani wa'azi da zai amfane su. To wannan shine amfanin addini. Duk abin da aka ce ba kyau sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa. In yau ka tsallake shi, gobe sai ka sake cin karo da shi. La'allahum yattaqun. Allah ya ce muna haka ne don bayi su zama masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Amma daga ran da aka ce al'amarin Allah ya zo maka, to wa'azi kuma ya ƙare. Yanzu kuma sai dai ka tarsa da abin da kai. Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninka da Ubangijinka. Mafi munin kuskure da za ka yi shine kwanakinka su ƙare, wannan alkawari, wannan yarjejeniya baka tsare shi ba. Yana daga cikin nadama da bawa zai yi, mafi munin nadama shine su haɗu da Allah bai cika wannan alkawari da ke tsakanin shi da Allah ba. Kuma rayuwa ce, Malam Muhammad, kai kaɗai ka buga ma kanka lissafi. Ma'anan hisabi ai lissafi. In an ce hisabi, sai na Umar yakan ce ku yi hisabi wa kanku kafin a zo a muku lissafi ne. Abinda kake yi kai ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata, wato mafi nisan kwana da Allah ya ba ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekaru daga 60 zuwa 70. Annabi ya ce shine mafi nisan kwanan mutanen al'ummata. Daga 60 zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, mafi kashin su ne da su tsallake shekara 70. Inda yanzu za a rufe kofofin masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a ajiye, ‘yan kaɗan ne za ka samu sun haura shekara 70 a duniya. Ka je masallacinku a matsayin asamin, ka ƙirga mutum nawa ne a masallacin masu shekara 80. Ka ƙirga. A ƙwaryar gidanku, familinku, ka ƙirga yanzu masu shekara 80 su nawa ne. Ok, idan ka tashi a masallacinku kaga duka ba ɗan shekara 80 yanzu bayan kun idar da sallah, to kai ne Allah zai barkan sai bayan shekara 80 ɗin kai in an tashi a dinga ganin ka? Haka ne ko ba haka ba? So yanzu ka kalli duk taron mun nan a ce nuna ɗan shekara 80 a cikin masallacin, to idan ka duba babu, a tunaninka yanzu kai ne da a barka kai 80 ɗin in an zo dubawan kai a ganka? To kar ka yaudari kanka. Karka yaudari kanka, kar ka yaudari yanka. So aiki kayi, ka gama lafiya, kayi ritaya, ka koma da Allah. Ka haura shekara 40, shekara 50, buga makanka lissafi saura shekara nawa. Abinda ya rage nan ka dukufa, akwai wani aiki a gabanka wadda in baka kiyaye shi ba, wallahi da ka yi nadama. Amma kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Karka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Ka buga ma kanka lissafi, ka buga ma kanka lissafi. Wannan ya kamata kama kanka faɗa. Yanzu akwai wani wanda zai sa ka a gaba ne ya ce kawo wayanka daga yau kar ka sake danna waya, kai da ka ji tsoron Allah ka gyara kayanka. In ma baka gyara ba ruwanka. Akwai wanda zai ce ma kar ka sake fita hira ne? Ai an wuce wannan mataki. Akwai wanda zai ce maka yanzu in ka fita in baka dawo ƙarfe kaza ba za a ma hukunci ne? Kai ne da ma kanka faɗa. So da kai da ma kanka hisabi. To abin da darasinmu zai yi magana a kai shine wannan alkawari da ke tsakaninmu da Allah. Wallahi kowa ya tsaya ya gyara. Kowa ya tsaya ya gyara. Duk abin da ka san na da muhimmanci a rayuwarka, wallahi muhimmancinsa bai kai wannan ba.
Ayoyi ne a cikin suratul Ra'd daga aya ta 19 har zuwa aya ta 25 insha Allah. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila min ilayka min rabbikal haqq. Allah ya ce yanzu wanda yake da sani, yake da ilimi, ya fahimta annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abu da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya. Wannan alkur'ani ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, baka da kokonto, baka da shakka. Allah ya ce kaman huwa a'ama, Allah ya ce to zai yi daidai da makaho. Makaho shine wanda bai yi imani ba. Makaho shine wanda bai yarda da abin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayinsa ba. Makaho shine wanda ya yarda amma bai yi aiki da shi. A karatunmu na shekaran jiya, wato ka duba dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka kalli damar. Allah ya saukar da Alkur'ani, Alkur'ani maganan Allah. Alaka da Alkur'ani alaka da Allah. Allah sai ya baka dama, ya ce ya bar maka ka yi alaka da Alkur'ani. Akwai wata alfarma a duniya da kake da ita da za ka samu wannan damar in ba rahamar Allah ba. Allah fa mahalicci, Ubangijin da ya halicce mu, wadda ke saukar da ruwan sama, wadda zai tashi alkiyama ya yi hisabi, ya buɗe maka wata ƙofa da za ka dinga alaƙa da shi. Idan alfarma ce, ta ina kake da hanyar alaƙa da Allah? Wannan fa alƙur'anin ba tafinta ba ne, maganan Allah ne. Maganan Allah ne, ka karanta ka ji maganan Allah ne. Dokar da ka ji an ce a yi ko a bari, Allah ne ya yi dokar. Shi ya ce a yi ko ya ce a bari. Kawai a ce kana da alaƙa kai tsaye da maganar Ubangijinka, ai Allah ya nuna maka jinƙai. To wani bai yi imani ba, wani bai gaskata ba, wani ya gaskata bai yi aiki da shi ba. Allah sai ya kira shi makaho. Ba makanta, ba makanta mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kaman ƙaryata Alƙur'ani, kaman ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba makanta mafi muni kamar wannan makanta. Allah ya tsare. E wani shi bai yadda ma da Allah, bai yadda ma da Allah ba, bai yadda ma akwai makantar da ta wuce wannan. Akwai makantar da ta wuce wannan. A wani ku Allah ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, haka kawai kuka bubbullo, haka kawai ba wanda ya halicce ku, haka kawai. Allah ce hankali mai kyau yayi lissafi. Am humul khaliqun, Allah ce ko ku kuke halittan junanku, ko ku kuka halicci kanku, ko kuma haka kawai kowa ya fito. Yanzu hankali ya kama wannan? Ka zauna ka yi nazari yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ka duba dirinka da abin da ka san ka sani, a ce ba wanda ya shirya ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci maza, ya halicci mata, yadda alaƙa take shiga tsakaninsu a samu hayayyafa, kuma a ce halittar maza da mata ba shirya shi aka yi ba. A ce kawai haka kawai, neto ne kawai haka kawai. Kawai a ce haka kawai abin ya faru.
Lokacin da za a yi mazan ba wai an san da mata ba ne, matan an yi su ne kawai, mazan ma an yi su ne kawai, sai aka zo aka haɗu. Hankali zai kama? Idan ba ruwan da za a sha kowa zai halaka. To nature kawai sai samar da ruwan. Ruwan fa kawai ya samu ne, ba wai an yi shi don ku ba ne. A kawai ya samu ne, kawai sai aka yi kicibis, ku kuma in ba shi ba da ku rayu ba. Hankali zai kama? Banda makaho akwai wanda zai wannan tunani? Saboda haka waɗannan 'ya'yan itatuwa ba wai don ku aka yi ba, a nature ne kawai ya haka kawai suka samu. So da suka samu ku kuma sai aka dace suna ƙara muku lafiya, kuna ci a matsayin abinci. Yanzu wannan lissafin Malam Muhammad zai yiwu? Shine Allah ce am kuliku min gairi shay'in. Haka kawai abubuwan suka faru? Ai ba zai yiwu ba. To wadda bai yi imani ba, wadda bai gaskata ba, Allah ya ce makaho ne. Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wadda yake da sani cewa abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya da gaskiya, kaman huwa a'ama, Allah ya ce to yayi daidai da wanda yake makaho. Allah sai ya ce innama adatu hasrin ko innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar wanda suke wa astuwa ma'abuta hankula. Ai ka ji ko? Ma'abuta hankula. Wadda ke da hankali shine wa'azi yake amfanarsa. Wadda ke da hankali shine za a karanta ayar Allah ya fahimci saƙon da yake cikinta. A wani gucewa ma Allah yake wa ma yazakkaru illa ulul albab.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wa ma yazakkaru, Allah ya ce ba mai wa'astuwa a mai wa'azi, wa'azin ya amfane shi illa ulul albab. Allah ce sai ma abota hankula. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi. Allah ce don bayi su yi tadabburi na ayoyinsa. Ka zauna ka kalli alkur'ani, ka ji maganganun alkur'ani, ka san ko gayyar mala'iku ba su isa su yi wannan maganan ba. Liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su lura da saƙonni ma'anoni na alkur'ani. Allah sai ce waliyatadhakkara ulul albab, kuma don masu hankula su wa'astu da shi. Saboda haka maganan alkur'ani da sunna magana ne na masu hankali, wadda ke iya fahimta, wadda ke iya fahimta shine wadda ya mallaki hankalinsa. To wani alkur'ani ya yarda maganan Allah ne, ya yarda maganan Allah ne. Idan zai zauna ya karanta alkur'anin ko ya saurari alkur'anin tare da ya san maganan Allah ne, ba zai ɗebe mishi kewa ba sai waƙa. Wakan wani ɗan fim zai ɗebe mai kewa, amma maganar Allah ba za ta ɗebe mai kewa ba. Kuma da gaske da gaske shi haka yake, haka yake, haka ne. Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce masu hankali, masu hankali, masu hankali, Allah ce su ne suke wa astuwa. Wani yadda kake zaunan nan ba zai samu natsuwa ba, ba zai samu natsuwa ba sai ya sha sigari. Amma haka ne ko ba haka ba? To wannan hankali ne? Wani ba zai samu natsuwa ba sai ya sheƙi koken ɗinsa, wani sai ya sha wiwinsa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To wannan aikin hankali ne? Ba aikin hankali ba ne. Saboda haka ba don mutum ya karya hula ta yi kyau, ya wanke motarsa ta yi kyau, ya sa agogo da zobe mai kyau, shi yake nuna mai hankali ba. Jama'a mun fahimta? To Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa, Allah ce su ne ma'abota hankula. To yanzu abin da Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, Wadda yake da sani, yake da ilimin abinda aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba zai yi ɗaya da makaho ba. Makaho shine wadda bai yarda ba, makaho shine wadda bai yi imani ba, makaho shine wadda bai yi aiki da Alkur'ani da sunna ba. Allah sai ya keɓance ya ce innama yatadhakkaru ulul albab, iyaka masu hankali ke wa'astuwa da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To yanzu Allah zai lissafa mana su waye masu hankalin, don kai maka gane kana da hankali ko baka da hankali. To sai Allah ya ce
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
na ɗaya Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alƙawarin. Kun ji abu na farko? To dukkan mu tsakaninmu da Ubangijinmu akwai alƙawari da yarjejeniya. Wannan abun yana zuwa, zai zo maka in ba yau ba gobe, idan ba gobe ba jibi, amma zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. To duk abin da aka ce zai zo, kuma da gaske zai zo, kuma ka yarda zai zo, kuma abin nan matsala ne, don Allah ya kamata ka shirya mishi ko bai kamata ba. Yanzu gashi nan muna zuwa, yaran kwalejin nan suna dab da fara jarrabawa. Duk wanda suka zo mana in an zo karatu a samu a addu'a za mu fara jarrabawa. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wani zai fara karatu tun ƙarfe 10 yana zaune a kan kafansa, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, idonsa biyu. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wadda suna da jarrabawa a satin nan, sannan ka je ka same shi a filin ƙwallo da daddare a club yana hira, yana da hankali? Jama'a mun fahimta? To abinda yake tafe, abinda yake tafe, ka san ba makawa wannan abun yana tafe. Wallahi ba abun da Allah ya yawaita rantsuwa cewa wannan abun yana nan kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da ka isa. Da isa ko ba da isa ba? Da isa. Ko wani mai daraja da kima ne a gunka yayi wannan rantsuwar, da ka gaskata maganarsa balle Ubangijinka. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya a cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta tsakaninsu. In laifi kake yi ka mutu akan laifin baka tuba ba, Allah da kansa zai tambaye ka, wane me yasa na hana ka baka bari ba, sai ka bada amsa. Ba wadda zai tsaya a tsakani. Annabi ya ce ba mutum ɗaya, ba mutum ɗaya a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye ba ɗan tafinta. Duk abun da zai tambaye ka da ka ji ka fahimta, kai kuma ka bada amsa. Shine ma'anansa na furgulakum ayyuhal thaqala. Yana zuwa. Wannan alkawari da yarjejeniya wallahi shine kadaita Allah da bauta. Shine kadaita Allah da bauta. Kadaita Allah da bauta. Kadaita Allah da bauta. Dalilin da yasa Allah ya kirkiri halittarka ya ajiye ka a bayan ƙasa, Shine ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Kai bawan Allah ne. Dalilin da yasa ya halicce ka don ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن